Farra, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na 17. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallon ta mami dai ta ce, "Na'am." Murya can ƙasa ta ce, "Mami, tsoro nake ji kada a min dariya a makaranta. Kin ga daga ƙauye na zo kuma ma ban iya turanci ba." Tunda take magana mami ke kallon ta, muryanta daɗi, ta fara magana kamar ma kada ta daina. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dan murmushi mamin ta yi ta ce, "Zan zai kai ki best school da yake nan Abuja, and one of the characteristics of schools da ke shine ba sa ma mutum dariya. Ba sa bullying and za su ɗauki lokacinsu su koyar da ke da kyau. Ban san ki da tsoro ba, sannan ba a jin kunya wajen neman ilimi, ki zama mai ƙwazo, ki ba ma waɗanda za su yi miki dariya ɗin kunya, kin ji? And I am here, ga yayanki Zain, ga abbanki, ko menene baki iya ba duk za mu yi guiding naki. We are your parents. Mu je na ciro miki kayan da za ki saka." Mami ta yi magana tana kama kafaɗunta suka yi ɗaki. Wardrobe nata mami ta buɗe, wani pink long sleeve t-shirt mami ta ciro mata na mata mai botura na glass a gaba. Sai wani black long skirt da black gele ƙarami. Ta ijiye mata a kan gado ta ce, "Je kiki wanka ki fito, bari ma na je na duba breakfast na kuma tada Zain. Ko da yake na san abbanku ya tada shi yadda ma ya san zai kai ki makaranta haka." Ficewa ta ita kuma Fara ta shiga wanka. Wanka ta yi sannan ta ɗauro tawul ta fito. Manta ta shafa sannan ta shirya tsaf, ta saka kayanta da mami ta fito mata da su, ta je gaban madubi. Wani kalan kyau ta yi ba na wasa ba. Bude ƙofa da aka yi sa ta juyo, mami ta gani. Murmushi ta yi, ganin hakan ya sa mamin ta ja kujera na gaban madubi ta zauna da ita ta ce, "Yau za ki fara zuwa makaranta, ki kula da kanki. Makarantanku akwai both maza amma mata, ki zama yarinya mai natsuwa. Ba ruwanki da maza, malamai ko ɗalibai. Buɗe idonki ki gani." Kwalli mami ta saka mata sannan ta ɗau man baki na Vaseline ta shafa mata a lips. Lips nata kamar ma ta sa mata pink. Kamar ma ta sa mata pink jan bakin. Durowa ta ja, mami ta ɗauki wani gold earring na ɗan maƙale ta saka mata a kunne. Sannan ta ɗauki wani simple chain na gold shi ma da babu pendant a jiki ta saka mata a wuya. Dan wuyanta ya rinƙa walƙiya. Bracelet na LV mami ta saka mata a hannu sannan ta yi murmushi ta bata wani flat black slippers na Saint Laurent size ɗin 37 ta saka, sannan mami ta ce, "Mu je." Babban jakan makaranta da mami ta saya mata ta jiya ta ɗauka daga kan gado da baƙin gyale. Mami ta yi gaba, ita kuma biye da ita mami tana kallon kanta don kayan sun yi mata kyau. Tun da suka fara sauka daga stairs ta hango Zain zaune a falo, shi ma ya shirya yana sanye da riga da wando na jeans da t-shirt all blue, yana shan kofi a cup yana kallon ƙwallo a TV. Dad da ke sanye da jallabiya na zaune kusa da shi. Murmushi Dad ya yi ganin Farra ya ce, "Masha Allah, 'yan makaranta an fito." Murmushi Farra ta yi ta ƙaraso gaban Dad a hankali ta ce, "Ina kwana, Dad?" Hannun shi ya saka a hankali ya shafa kanta cike da so da kuma ƙauna. Shi fa duk bai ma bai son Zain to duk da baya son Zain to yana son shi. Duk da son da yake ma Zain to yana son shi, barin ma Farra ya ce, "Lafiya lau, oh dama wannan ne ma kitson ma da aka je aka yi jiya kuka bar mu a gida." Ya yi magana yana kallon mami da tana ta ɗan yin dariya. Dan juyawa Farra ta yi ta ɗan saci kallon Zain daga nan ma inda take gaban Dad, a hankali ta ce, "Ina kwana ya Zain?" Wani kalan sweet smile Dad ɗin ya sake jin yadda Farra ta kira Zain ɗin shi da yaya. Zain ɗin ya kalla yana jiran amsan shi. Sanin su Dad na kallon shi yasa ba tare da ya kalle ta ba. Da yabo ko in ce ba yabo ba fallasa ya ce, "How are you?" A hankali ta ce, "Fine." Kallon ta Dad ya ce, "Ye maza je mamanki ta baki breakfast ki ci, ku tafi kada ku yi latti." Gyaɗa ma Dad ɗin kai kawai ta yi sannan a ta tashi da sauri ta yi wajen mami a dining, ita ma ta ga kamar ma ba ita ba. Da sauri ta zo saitinta ta sanya abinci wani zubin da take. Tea ta sha sosai kusan kofi biyu as usual dai da chips da kwai, sai da ma ta ƙoshi dam sannan ma ta tashi za ta kwashi. Ta yi kicin, mami ta ce, "Bar shi Is 8 already. Za mu je, na yafe miki. Kada ku yi latti. Shigowa suka yi cikin falo inda mami ta ijiye school bag ɗinta da gele. Ta ɗauki gelen, rolling nashi mami ta mata, ta kama mata da pink, sannan ta ɗauki jakanta. Mami ta zo gabanta ta bayanta yana goya mata, ta ce, "Saka jakan kito." A hankali a hankali Alhaji ke kallon mami duk ta gefen ido, shi ma Zan ɗin ke kallon su. Tashi ya wuce fita daga ɗaki. Fu Fara ta kalli Alhaji da ya bi Zan ɗin da wani kallo, ta ce, "Abba, na tafi, Allah ba da sa mai Fara." Hannunta mami ta kama suka fita waje, har wajen motan Zan ɗin suka je. Mami ta ce, "To shiga." Juyawa ta yi ta kalli mami, bata san me yasa ba, ita kawai dai ba ta so ma ta tafi. Rungume mami ta yi tana kuka. Da sauri mami ta ce, "Da girman ki kina kuka, zaki je makaranta?" Mami ta ɗan yi dariya, sai kuma ta ɗago kanta, hannu ta saka ta share mata hawaye, sannan a hankali ta mata peck a goshi, sannan ta ɗago ta ce, "Ki daina kuka, babu abin da zai same ki, I promise. Je ki makaranta ki nuna musu ke diyar mamin ki ce. Na sa miki ruwa da snacks a jakanki, bye bye." Hannu ta ɗaga ma mami ta ce, "Bye mami." Mami bayan motar mami ta buɗe mata inda Zan ɗin ke zaune ne yana daddanna wayan shi abun shi, ta ce, "Zan, take care." Dan juyawa ya kalli mami daidai Fara na shiga mota ya ce, "Yes mami." Mai da ƙofar mami ta rufe, sannan bodyguard ɗin guda biyu da ke gaba, mai tuƙi da kuma mai zaman kujera na gaba, wato mai zaman banza. Tunda ta shiga motar ta yi shiru, komi na zaman mata kamar mafarki har yau, komi yana zaman mata kamar mafarki har yau. Ta kasa manta rayuwarta just like a week ago. Tun tana ‘yar yarinya take shan wahala, a gabanta aka kashe ‘yar uwanta. Ɗakin da take kwana na waje, tumakan gidansu a nan suke kwana wasu. Abinci sai ta sata idan su inna ba sa nan. Shafa ita kaɗai ke santa a duka garinsu baki ɗaya. Shafa na yawan gaya mata wata rana sai labari, wata rana ne zai zo. Gashi wata ranan ya zo. Wannan da rana ɗaya kawai ma ta fito, da rana ɗaya ma kawai ma ta fito ta ga ma za a kashe mutum ta cece shi. Rana ɗaya kawai ta fito ta samu za a kashe mutum ta cece shi. Gashi yanzu iyayen mutumin nan sun zamar mata ita, sun zamar da ita ‘yarsu. Gashi yau za ta je makaranta. Girgiza kai kawai ta yi. Yau za ta je makaranta. Girgiza kai ta yi tare da murmushi, kuka hawaye ya zubo mata shar. Da sauri ta saka hannuwa ta share hawaye. Hanya ta kalla, tana son gidan nan babu kamar mamami da ke koya mata karatu. Ta shirya ta ko da mamansu ma na raye ma tana son su, amma kan kullum fita take sai da nono da kuma ma idan an yi karyawa a kira ta. Idan an yi karaya a kira ta. Mamanta kullum wahala take don ma ta koya musu abinci. Ba sa taɓa maganin babansu, ba su taɓa ganin babansu ba, kuma waye mahaifinta ma ba za ta taɓa yafe mai ba, don ma mahaifiyarta ta rasu da wahala, haka ma 'yar uwarta. Ko babu komai za ta dage sai ta yi karatu, tana so ta zama likita kamar mami saboda ta taimaki mutane da mata da yawa. Ba ta so ma mata su dinga mutuwa saboda rashin samun likita da zai lura da su. Ƙanƙame jakan makarantanta ta yi a ƙirjinta tare da lumshe idanuwa, ita tana tunanin zuciya. Tana nan tana tunanin zuci. Fakin da ta ji an yi ya sa da sauri ta buɗe idanuwa tana kallon waje. Gaban wani haɗaɗɗen school suka yi fakin, ganin motoci ta yi kala-kala ana fakin ana sauke student maza da mata da dogo da wando da dogon wando da riga da jacket da necktie maza. Mata kuma na sanye da skirt da ya tsaya musu a gwiwa da shirt da jacket da necktie, sai hula na beret da fararen safuna da ya kafafuwansu da farin safa. Kowa na shiga makaranta. Kana ganin school ɗin nan kaga school na 'yan gayu. Tana zaune a haka lost in thought, tana kalle-kalle. Bodyguard ya buɗe mata ƙofar mota. A ɗan firgici ta kalli bodyguard ɗin, sannan ta fito a hankali tana kankame da jakanta a hannuwa kamar irin mutanen nan dai da aka ɗauko daga ƙauye ana shirin ƙwace musu jakansu. Zagayawa ta inda ta ga Zain ɗin yayi, tana tafiya a hankali yana gyara zaman farin glasses na idanuwansa. Dan satan kallon shi ta yi da sauri ta ɗauke kai, wucewa ya yi, hakan ya sa ta bi shi da sauri suka shiga cikin makaranta ɗin. Student na kallon Fara duk inda suka yi saboda yadda ma ta kankame jakan makaranta a ƙirji tana tafiya kamar ma wacce ma ke shirin sata. Ganin yadda ake kallon Fara, some students Na pointing nata ana dariya yasa Zain ɗin ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. Yanda take kalle-kalle tana biye da shi yasa bata ma lura da ya tsaya ba. Kawai karo ta ji tayi da shi. Student sai dariya. Juyawa Zain ɗin ya kalle ta, ita ma kallon shi ta yi, jikinta har ɓari yake yi. Baki ta taɓe za ta yi kuka, idanuwanta sun ciko da ƙwalla sosai. Girgiza mata kai yayi tare da kai hannuwan shi hankali ya karɓe jakan da ta kankame a kirjinta. Zagayawa yayi ta bayan ta ya tsaya ya kama hannuwan shi da nata. Ya kama kanta ya saka mata a jikinta. Jikinta na rawa sannan ya zo ta gefenta ya kama hannuwanta suka yi wajen lift. Ya shiga da ita sannan ya danna pipe floor ya rufe ƙofa. Jin abu na sama ya sa kuka da ta riƙe da ƙyar dai ta sanya shi. Ta saki kuka kan ya fito, hannun shi ta kama da sauri ta kalli fuskan shi cikin muryar kuka ta ce, "Ya Zain, dan Allah ka maida ni ƙauyenmu, ni ba na son makarantar, na fasa." Bai taɓa jin abu ya bashi dariya ba sai yau. Wai ba ta son makaranta, ta fasa, ba ma a maida ta gida ba sai dai a maida ta ƙauyensu. Gimtse dariyan shi kawai yayi ya ɗan ɗaure fuska, bai ma sanya akai ba, kawai dai ji yayi ya ce, "Dama kina tsoro." Gyaɗa mata kai kawai, gyaɗa mai kai kawai ta yi kamar ma wata 'yar yarinya ƙarama. Ta ce, "Za a dinga min dariya idan ma ban iya abu ba." Ya tsina fuska yayi kamar ma baya so yayi magana, sai kuma a hankali ya ce, "I will teach you." Dan kwalalo manya-manyan idanuwanta da ke jike da hawaye ta yi alaman ma bata gane me ya faɗa ba. Ya ce, "Zan koya miki anything da baki iya ba, da baki iya ganewa, babu wanda zai yi miki dariya." Gyaɗa mai kai kawai ta yi da sauke kanta ƙasa, har a lokacin jikinta na ɓari tana wasa da yatsunta. Yatsunta ya kalla sai kuma ya ɗauke kai ya ce, "Ki daina jin tsoro, babu abun da zai faru, kin ji ko? Ki daina sa damuwa a cikin ranki, babu wani abun da zai faru." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, daidai kofan ya buɗe ya fice tana biye da shi tana kalle-kalle har ofis ɗin headmasters ɗin school ɗin. Suna shiga ofis ɗin, babban matan da ke ciki wanda kana ganin ta kasan ita ne headmistress ɗin ta ce, "Oh Zain, welcome, sannunku da zuwa, have a seat." Zama suka yi tana kallon Farra ta ce, "Hello, pretty lady." Farra ta san hello, hakan yasa ta ƙaƙalo murmushi hankali ta ce, "Ina kwana?" Murmushi matan ta ce, "Lafiya kalau." Sannan ta kalli Zain ɗin cikin harshen Turanci ta ce, "Your mom told me everything about her. Za mu mata papers na primary school yanzu, abin da zai faru I will test her in ga daga wani class ma za ta iya farawa." Wani textbook na English na SS1 matan ta bata, ta buɗe mata wani page ta tura mata gabanta ta ce, "Read this, Farra." Ta nuna mata wajen. Ɗan kallon matan Farra ta yi, duk da ma bata jin Turanci ta gane cewa karanta rubutun wajen ake so ta yi. A hankali ta gyaɗa ma matan kai, Zain ta kalla a hankali, shi ma kallon ta yake raurau ta yi da idanuwa, bai san ma me yasa ji yayi kamar ma shi ma ya ce ya ma fasa saka ta a makaranta ɗin ya tafi da ita saboda yadda ma ta yi ta ɗauke kan yadda ta yi. Ɗauke kan shi da sauri ya cire wayan shi ya fara daddannawa. Head mistress ɗin ta ce, "Ina jin ki, Fara." Fara. Gyaɗa mata kai Fara ta yi da sauri kafin ta ce a hankali, "Comprehension." Comprehension take faɗi. Demonstratory. Demonstratory. Dan murmushi headmistress ɗin ta yi ganin daga asalin farkon page na textbook ɗin ta fara, ba ma message ɗin da take karantawa ba. Duk da haka ta yi ƙoƙari, dama da main challenge da ita da mami suke tsoro shine ya zo ba ta iya haɗa baƙi ba, amma tunda dai yanzu ta iya haɗa baƙi, kawai dai a Hausance take karatun Turancin, she will pick up fast. Wani takarda da maths questions ke ciki aka bata wanda mentally addition, subtraction da multiplication ne a ciki. Multiplication ne a ciki. Sai kuma members raised to paper 2, I to power 2. Pen ta bata ta ce, "Yi min lissafin nan na gani." Karɓan pen ɗin ta yi talla. Hakan ya sa ta iya lissafi kuma ta yi talla. Hakan ne ya sa ta iya lissafi. Kuma ma tun a primary school da ta yi ta san ma addition, ta san subtraction, multiplication, sign da square and power sign. Nan da nan dai ta yi ta ga headmistress ɗin dubawa ta yi, headmistress ɗin ta yi with so much excitement ta ce, "Good job, Farra." Duk da Farran bata san me ta ce ba. But Yadda ma ta yi maganan ta san an ce ta yi daidai ne. Ta yi ƙoƙari washe cutie white teeth ɗin nata ta yi. Screen na wayan shi yake kallo, face ɗinta da shi. Murmushi ya ɗan yi ganin this is her first smile tun da ta zo school ɗin nan. Tashi head mistress ɗin ta yi ta ce, "Mu je na kai ki class naki SS1. Then wait for me here. You will fill out the forms." Tashi Fara ta yi a hankali tana kallon Zain ɗin, ganin yadda ta tsaya ya sa headmistress ɗin ta ce, "Zain, ba za ka bi mu ba?" Ɗan ɗago kan shi yayi ya kalle ta. Tashi yayi a hankali ya fice, ta bi shi da sauri har ma class nasu a nan ne sama. A nan ne dama sama. Shiga class ɗin headmistress ɗin ta yi da ita, shi kuma ya tsaya a bakin ƙofa. Teacher na ciki, duk da duka ajin tashi aka gaida ta. Murmushi ta ce, "Settle down, student. This is your new classmate. Everyone welcome Farah Muhammad Ganuwa with Atama Club. Atama Atama, Labako Labako, Lamarina." Yadda ma suke tafi headmistress ɗin na musu waƙan Atama Atama sai ya sa Fara ita ma ta yi murmushi tana kallon 'yan ajin. Dan taɓe baki Zain ɗin da ke kallon ta ya ce, "Silly girl." Headmistress ɗin ta ce, Can I hear you all say welcome Farra?" A tare duka 'yan ajin suka yi ihu, "Welcome Farra." Washe baki Farra ta yi, sannan headmistress ɗin ta bata wani seat da ke gaba gaba ta ce, "Once yayanki ya gama cike komi, zan sa a kawo miki all books and textbooks naki." Gyaɗa mata kai Farra ta yi, sannan headmistress ɗin ta juya ta fice na binta da kallo. Leka waje ta yi ganin bata ga Zain a bakin kofan class ɗin nasu ba da yake da kalle-kalle ta shiga yi ta window can, sai gashi ya zo zai wuce yana mai da waya a cikin aljihu kamar waya yayi kallo ajin yayi da sauri ta ɗaga mai hannu alaman bye bye. Ɗauke kai yayi kamar ma bai santa ba, hakan ya sa ta harare shi. "Focus, Farra." Malaman da ke ajin ta yi magana da sauri. Farra ta kalli gaban allo, gabanta na faɗuwa. Komawa ofis suka yi, kuɗin komi Zain ɗin ya biya. Tun daga kan takalmin makarantarsu, socks, sport wears, uniform, books, textbooks. Babu single abu na school ɗin nan da bai biya mata ba. Sannan ya cire mata all the forms ya cike. Kusan ma awa ɗaya ya yi a school ɗin sannan ya koma ya gama komi. Headmistress ɗin ta yi headmistress ɗin ta yi ta ce kowaye direba nata da zai dinga zuwa ma ɗaukanta idan ma an tashi need to go to our security office ya yi register saboda a san da shi. We don't release our students to just anybody for safety purpose. Kallon ta Zain ɗin ya kamar ma ba zai ce komai ba, sai can ya ce, "For now I will be the one coming." Murmushi headmistress ɗin ta ce, "In dai kai ne ba matsala." Tashi ya ce, "Let me get going." Gyaɗa mai kai headmistress ɗin ta ce, "Regard to your mom." Ficewa daga ofis ɗin Zain ɗin yayi, headmistress ɗin na bin shi da wani kallo sai da ma ya fice ta girgiza kai a hankali ta ce, "Yaran yanzu, Allah dai ya gyara mana. Jibi dan Allah ya mai da gemun shi yadda ya mai da gemun shi jama'a." Kuma kun san kuma gidan malamai ɗin da in ka je ko malaman islamiyya ne ma ko malaman zaure ne ma ko malaman abun nan ne ma, kai ba ma fa sai malamai ba ko mutane karkara ne ma, daga kai wani abu something sabo a wurin su shikenan sai an ɗan yi ɗan gulman nan bayan ka gota. Don wannan kan da babba da yaro da ɗan ƙarami da ɗan babba ma duka ya zama jiki. Wai wannan gaye a wajensu wannan shine gayo. Sakatare nata ta kwala makira tana shigowa, note and textbooks na Farran da Zain ɗin ya biya ta nuna mata ta ce, "Kai ma Farra GSS1 Science." Kwasa ta yi ta fice. Sosai take concentrating a karatun da ake koya musu. Her only problem shine rashin iya turanci. Ranan gabaki ɗaya ma maths da further maths kaɗai ta san ta gane, shi ma saboda lissafi ne, amma sauran abubuwa da suka yi bata gane komai ba saboda rashin iya turanci. Break aka kaɗa, kowa na ajin tashi yayi ya fice banda ita da ke zaune kamar ma an dasa ta a wajen. Bude jakanta ta yi saman ta ɗauko wata bottle da mami ta saka mata a ciki da wani kula ta buɗe. Fries ne a ciki da pepper chicken da sausace. Sai fork, murmushi ta yi a hankali ta saka fork ta fara ci. Shigowa ajin da aka yi wata yarinya da ta ɗan ɗare Farra tsayi.
Da ɗan kaɗan ta shigo ciki tana riƙe da cups guda biyu na perfect, ta taho inda Farra take. Kujeran da ke facing Farra ta zauna a kai tana kallon Farra da ita ma ke kallonta. Dan murmushi ta yi ta miƙa ma Farra perfect ɗaya ta ce, "My name is Maryam. Ko kowa call me Mimi a gidanmu. I am a baker. Na iya baking cakes and so many many other things. Ke fa?" Abin da take ba ta Farra ta kalla, sannan a hankali ta saka hannuwa ta karɓa ɗan dan ma kar ta gama kamar mata mata wulaƙanci, but kamata bata ma iya cin abin ba. A hankali Farra ta ce, "Sunana Farra, ni ban iya yin cake ba, but mami ta ce za ta koya min." Murmushi yarinyar ta ce, "Oh, that's nice. Tun ina yarinya mom ta fara koya min baking. Yanzu is official my business. You can search me on Instagram @alpasimcakes. I really like you, Farra. Tunda kika shigo nake kallon ki. You are so pretty." Murmushi Farra ta yi bata ce komai ba. Ganin kaman ma bata gane abin da take faɗi ba ya sa Maryam ta miƙa mata hannuwa ta ce, "Friends, mu zama ƙawaye." Shiru Farra ta yi tana kallon ta ba tare da ta miƙa mata hannu ba. Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Don't be, kar ki ji tsoro na, ni ma just last week aka sani a school ɗin nan. A Saudi muke zama saboda yayanmu ya Habib an turo shi ya yi wani project a nan Najeriya, more like a course for 3 years, shine ma fa dukkaninmu muka dawo nan ɗin. Mom da Dad wai ba za su iya barin yaronsu ya zo Najeriya yana wahala shi kaɗai ba, babu mai girka mishi abinci. Dad ɗina is a doctor. Shi ma a nan Najeriya aka haife shi, but he works at Saudi Arabia. The whole thing is so so annoying. Na fi son ma Saudi akan nan garin. Tun da na zo ban da any friends. Tun ɗazu da aka shigo da ke nake kallon ki. Kin ga tsayin mu ɗaya. To na fi ki kaɗan ne. Kuma ma kaman we are age mate. Sannan ba kya da hayaniya. And you are very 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 pretty. Ni ban ma taɓa ganin someone as pretty as you are a school ɗin nan ba sai yau kaman ke. So will you be my best best friend? Babban ƙawata, my bestie, eh Farra? I want us to be best friends forever. BFF. Ko ba kya so na?" Tunda take surutun ta Farra ke kallon ta sai da ta tuna mata ma da Shafa. Haka ma Shafa ke zuba mata bayani da hayaniya ita kaɗai. Hannu Farra ta bata, hakan ya sa Maryam ta yi ihu, "Yeah, we are big friend friend." A hankali Farra ta ce, "Beef." Da sauri Maryam ta ce, "BFF." A hankali Farra ta ce, "BFF." Yauwa haka, menene baki gane ba? English Farra ta nuna mata. Da sauri ta ce, "Wannan?" Gyaɗa mata kai Maryam ta yi ta ce, "Gama cin abinci, za mu je library an jima mu yi karatu tare. We will be doing everything together tare daga yanzu." Gyaɗa mata kai Farra ta yi tana ɗan murmushi, ɗan murmushi Maryam ɗin ma ta yi. Maryam is free person, haka ma Shafa take. Yadda ma dai Maryam take haka Shafa take. Yanzu ta rasa Shafa ta samu Shafa. Ta rasa Maryam ta samu Shafa. To haka za ku ci gaba da haƙuri fa, yadda muke tafiya muke ta gargada ɗin da daidai da ba daidai ma da haka za ku ci gaba da haƙuri. Duka duka a nan wurin Farra ɗin zai tsaya, sai mu haɗu da ku a Farra ɗin na gaba don jin yadda za ta kasance. Farra na 18 kenan, za mu haɗu da ku a gaba.